Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Wa radiyallahu an kafati ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du, ‘yan uwa, muna muku barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka, a wannan wata mai tarin albarka, a wannan rana kuma mai tarin albarka, Juma'a mu ta farko a cikin watan azumin Ramadana. A ibadun da muke yi a cikin wannan lokuta, Allah shi karɓa mana tun daga fitowar rana har zuwa faɗuwarta. Allah shi ba mu rabo na alkhairi, Allah ka sanya mu dace, Allah ka haɗa huskokinmu su yi tozali da huskokin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka sani ‘yan uwa, kamar yadda aka saba kuma kamar yadda muka yi alkawali, to insha Allahu a wannan gida yau ga mu da goron Juma'a na ki masta ne na salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ki masta ne na salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka sani ‘yan uwa, wanda duk yake da buƙata to ya doshe ta da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai ba shi dukkanin muradin shi, Allah zai cika mashi muradin shi. To bi iznillahi shi ya sanya maka fito da wannan salati a daidai lokacin da ake buƙata. Wannan salati salati ne babba, in za mu tsaya mu gaya maku iya mu girman shi a wajenmu sai kun yi mamaki. To sai dai mi lakin abin yana a cikin zuciya, abin da aka baka kai yaƙini da shi, ka riƙe shi a cikin zuciyarka da girma, to sai Allah ya girmama maka shi. Mu dai ba mu raina shi ba, da aka ba mu shi kuma mun ji daɗin shi, shi ya sanya maka fito muku da shi, kuma ku aikata wannan salati domin Allah ya muku buɗi na alkhairi, Allah ya biya buƙatu game da wannan hali da ake ciki, wannan zafi Allah ya sauƙaƙa shi. Ana karanta wannan salati ƙafa 1111 a cikin buƙata, duk buƙatar da aka dosa ana so a sa turare, a samu waje mai tsarki mai nutsuwa, a zanna inda babu wani wanda zai takura ka, ka kawo makanka hulurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai wannan salati. In ka gama kuma ka karanta wannan aya waya silli amri ƙafa 1111, to Allah zai biya maka buƙatar ka duk girmanta. Allahumma in ka yi ƙoƙari kai zama ɗaya, in ka yi ƙoƙari kuma in ba ka yi ƙoƙari ba kuma ka ɗan yi abin da ka yi, ƙila ka sa alama ka tashi, amma dai san samu ka zanna ka buge lokaci ɗaya. A wannan salati, kamar yadda aka sani gashi nan yadda yake. Allahumma salli ala sayyidina, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. To ga salatin nan, Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tama ala sayyidina Muhammadin allazi tunhalu bihi al-uqudu wa tanfariju bihi al-kurabu wa tuqda bihi al-hawaiju wa tanalu bihi ar-ragaibu wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghama'imu biwajhika al-karim wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin laka ya Allah.
Idan an karanta shi haka za a maimaita shi sau 1111. Sai kuma a yi lazumin waya salli amri shi ma sau 1111. Idan buƙatar ka babba ce, to ka tunkari salatin nan 12,000 ka yi shi, Allah zai biya maka ita duk girmanta, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka sani, ga azumi ga menene, shi ya sanya wannan sirrukan salatuttukan su za mu ta bada. Saboda ƙarancin lokaci da gajiyawa, to insha Allah daga nan muke takaita wannan bayani. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.